Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Barista Hashim Hussein Hashim Fage. Ni ne kuma lauya na wannan kungiyoyi na addinin Musulunci kimanin 30 wanda Adamu Abubakar SAN ya jagorance mu a wannan zama da aka yau na neman tilasta wa gwamnatin jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda kan a gaggauta bincike da gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu bisa zargin cin mutunci da ƙazafi da zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙungiyoyi kimanin 30 na jihar Kano gaba ɗaya suka haɗu suka shigar da wannan ƙara. To, abin da ya faru yau a kotu, mun zo a ƙarƙashin jagorancin shi Adamu Abubakar SAN, su kuma ɓangaren gwamnati da Assistant Director Civil Litigation ya wakilce su. To, an kirawo case. To, su ɓangaren gwamnati da Commissioner of Police da shi Attorney General ba su yi mana martani akan takaddunmu da muka shigar ba. To, shine suka yi roƙo da a ba su gajeriyar dama don su shigar da martaninsu. To, kotu kuma ta ba su wannan dama, shine aka ɗaga case ɗin zuwa 23 ga wannan wata. Kuma kotu ta gargaɗe su lallai kafin wannan lokacin duk abin da ya kamata su yi na shigar da martaninsu su shigar, wanda idan aka zo ran 23 ga wannan wata na June za a saurari wannan roƙo na ƙungiyoyin addinin Musulunci kimanin 30 na nan jihar Kano da suka shigar wannan gaban kotu mai namba 2 ta nan Audu Bako High Court.
Kamar barista, mun ɗan koma baya kaɗan.
Na'am.
An yi zama na muƙabala da shi wancan malam.
Na'am.
Harabar hukumar DSS a nan Kano.
Na'am.
Kamar ba ku gamsu bane da wannan?
A wani ai ba muƙabala aka yi ba, tattaunawa dai suka yi, aka sha ruwa da sauransu. To, shine dama su ƙungiyoyin addinin Musuluncin nan already sun shigar da ƙorafi wajen gwamna, gwamna kuma ya ce su rubuto. Aka ɗau ƙorafin aka kai wa ita majalisar shura, majalisar shura kuma ta zauna ta yi duk abin da ya kamata. To, har yanzu kuma gwamnati ta ƙi ta fitowa da al'umma menene resolution na majalisar shura, wanda duk duniya ta gani, ba a ɓoye aka yi ba. Majalisar shura sun yi resolving cewa Lawan Triumph a gurfanar da shi a gaban kotu, a tuhume shi da cin mutunci da yawa fiyayyen halitta, wanda an samu malamai 23 suka yadda, aka samu 13 daga ɓangaren Izala suka ce ba su yadda ba. Wannan shine abin da ya faru a majalisar shura. To, ganin gwamnati ana ta jan kafa, an ƙi a ɗau mataki, shi yasa ƙungiyoyin suka ga bari su zo wannan gaban kotu mai adalci don a tilasta wa shi gwamna da commissioner of police a gaggauta gayyatar shi Lawan Triumph, a bincike shi, a kuma gabatar da shi a gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka na cin zarafin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine.
Amma kamar yadda ka ce, abinda majalisar shura ta tattauna an kai wa shi mai girma gwamna. Ba za ku dakata ku ji me ita gwamnati za ta yi a kai ba?
To, ai ta ƙi ta yi. Wata nawa yau da yin resolution din na shura, gwamnati ta ƙi ta yi, tana ta jan ƙafa. Wannan shine ya haifar da wannan ƙungiyoyi masu kishin Annabi, masu ƙaunar Annabi, suka garziyo gaban wannan kotu don a tilasta wa gwamna ya yi aiki da resolution ɗin da kwamitin shura suka yi na cewa a kai wannan mutumi gaban kotu don a hukunta shi. Wannan shine abin da ya
Barista Hashim Hussein, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tsayawa da kai akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah ya biya buƙatunka duniya da lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma barista, ni abin da nake gani, ba dai zan ce dai kada a daina wannan ƙoƙari ba, amma abin da nake gani, mutanen nan zai wahala, zai wahalan gaske su hukunta wannan zindiƙin. Zai wahala, saboda sanin kowa ne yanzu sun ma yi maja, sun yi maja da shi wannan zindiƙin da kuma gwamnatin, sun riga sun haɗe, bakinsu guda ne, bakinsu guda ne. Kwanakin baya mun samu labari Ganduje ya ɗauki masallaci guda ya gina ya ba wa wannan zindiƙin ya je ya ci gaba da faɗin kalmomin da ya ga dama a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu Abba Gida Gida tare suke haka da Ganduje, sun yi maja. To taya kuwa za a yi su hukunta shi? Kai ka ga alamar ma za su hukunta shi? Ka ga alamar za su bari a hukunta shi? Ya zama ɗan lelen gwamnati, ya zama ɗan gata. Ban ce a daina ƙoƙari ba, a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari. Amma kam gaskiya ban ga alaman za su hukunta shi ba. Shi yasa ma yake jin daɗi, yana shagalinsa, yana Kwanan nan ma har fitowa yayi wata magana ta jahilci. Wai ai in kaga mutum yana shiga masifa a rayuwa ta duniya, to ya taɓo Allah ne. Ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya dira kan Ahlul Baiti, ya yi sukuwa yanda yake so. Ya ga ƙungiya gaba ɗaya ta yi bakin ɗinsa, ta tare shi, ta hana a hukunta shi. Sannan gwamnati ma ta zo ta mara masa baya. Ana ta masa abubuwan da yake so. Ga ɗaukaka ya samu, ga ƙungiya tana masa 19 ta arziki, ana tura shi Saudiya ya je ya shaƙata, ya yawon buɗe idanunsa, ya ga gari, ya hajijiya, sai ya dawo. To sai yake tsammanin cewa hakan alama ce ta cewa Allah ya yarda da shi. Shi yasa ya fito wannan magana. In dai ka ga mutum ya shiga masifa, ya tabo Allah ne. Ga Allah yana gaya maka a Qur'ani: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. In kaga Allah yana jarabtar ka, to yana son ka ne. Annabawa ma da sahabbai, me Allah ya ce game da su? Masathumul ba'sa wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Annabi ma da sahabbai sai da aka girgiza su, aka jarabce su, aka fitine su. Ga hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai ya kama shi da zunubin sa tun a duniya har sai ya riski Allah ba shi da wani zunubi a lahira. Amma idan Allah ya nufi bawansa da ikonsa, adalcinsa da azabarsa, to sai ya jinkirta masa. Sai kaga ka zagi Annabi, ka ci mutuncin Annabi, ka ci mutuncin Ahlul Baiti, amma kuma kana ta jin daɗi. Kana ta jin daɗi, ko marin ka ba wanda yi. Sai ka ɗauka cewa Allah yana son ka ne, ka ba Allah ne shi yasa ka samu wannan. Sai ka je lahira, sai Allah ya nuna maka cewa istidraji ya maka. Saboda haka mu gaskiya mu mun riga mun cire rai da wannan gwamnatin ta Kano ta yanzu za ta hukunta wannan zindika. Mun cire rai, amma kuma muna da tabbas Allah madaukakin sarki zai hukunta shi. In bai hukunta shi a duniya ba, zai je tarar da Ubangiji. Zai je tarar da Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jallayi ne. Ba a taɓa sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aibanta Annabi a sha. In ma kana ganin a duniya ba a yi ma komai ba, to ka jira ranar mutuwa, kuma ka jira haɗuwarka da Ubangiji. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech. Bukatun ku su ne abin tunaninmu.